Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda za ka yanka princess breast cup cikin sauƙi tare da kuma rafar riga. Kafin mu shiga cikin bidiyon, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda YouTube za ta sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kamar yadda ake gani, wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da su. Saboda haka na ninka ninki biyu, sai na ajiye ninki biyu, sai na ƙara ɗauko wani na ninka shi ninki biyu, shi ma sai na ɗora shi a kai. Saboda haka a nan shine zan samar da wato gaban breast cup ɗin da kuma bayansa. Tsayin pieces ɗin gashi inci 16 ne, shoulder ɗinsa inci 8, sannan daga nan shoulder ɗin sai na jawo shi zuwa inci 4. Saboda haka nan ma inci 8 zai zama kenan, tunda kafaɗan ta zama inci 8. Daga kafaɗa na jawo shi inci 4, sai na kwana da shi. Saboda haka nan kuma zan saka inci 3 kamar yadda ake gani, sai na ja shi. Saboda haka idan kana da rula zai fi kyau ka yi amfani da rula saboda gudun karkacewar layi. Saboda haka nan ma sai ka sa inci 3. Wato idan ka duba da iya sama shine na saka inci 4, daga sama inci 4, kuma daga nan sai na dawo ina saka inci 3, inci 3, inci 3 har zuwa ƙasa. Kafaɗa dama inci 8 na saka, kar ku manta. Sai na jawo shi daga kafaɗan faɗin inci 4, sai na kwana da shi. Saboda haka kamar yadda na yi maganan cewa tsayinsa gaba ɗaya 16 inches ne. Yawwa, daidai nan shine zai zama daidai tsakiyar breast cup ɗin, shine santar inci 10 kenan, kan layi na uku kenan a layukan da na zana. Sai ka duba daidai inci 4, sai ka yi marking kamar yadda kuke gani. Nan kuma sai ka sa 3.5, wato inci 3.5. Sannan sai ka yi ƙasa kuma sai ka sa inci 3, shine zai tafi ya dire zuwa ƙasa. Saboda haka na sa inci 4, sai na dawo inci 3.5, sai na dawo inci 3, wato na rage rabin rabin inci kenan a kowanne layi. Saboda haka wannan na saman shi kuma zan saka inci 6, kaga na ƙara inci 2 kenan. Sannan nan kuma inci 8 ne dama. Wato daga lokacin da gurin da na yi marking ɗin inci 4n nan, na yo ƙasa, na yo ƙasa, duk rabin inci inci na rage. Sannan da na dawo kuma na yi sama, sai na ƙara inci 2. Saboda haka sai na ja layi kamar yadda kuke gani. Sannan abu na gaba shine zan dawo zan auna faɗin inci 2 kamar yadda ake gani, shi ma zan yi alama a gurin. Wannan inci 2 da na yi alama ko zan yi alama shine wato yanda breast cup ɗin zai tashi. Wato tashin breast cup ɗin shine tsayinsa inci 2. Saboda haka wannan gap ɗin da na bari nake sa inci 2 nake alama shine adadin yanda breast cup ɗin zai tashi kenan kamar yadda kuke gani. Wannan alamomin da na yi gashi daga ƙasa, gashi zan miƙe shi straight zai yi ƙasa, amma daga nan kuma shine zan yi kwana da shi zuwa wannan santar inci 10 nan da na yi bayani, wato santar inci 4 kenan. Zan yi kwana da shi, za ku ga shape ɗin breast cup ya bayyana. Sannan daga nan kuma zan ja shi zuwa wannan alamar da na yi ta saman shi, zuwa wancan ɗaya alamar da na yi, zan ja shi kamar yadda kuke gani zuwa wannan alamar da na yi kenan. Gashi ko da gani za ku ga shape ɗin breast cup ya bayyana. Saboda haka kada ka manta, in wannan ne shigowanka wannan YouTube channel na farko, kar ka manta da subscribe, kar ka manta da liking, kar ka manta da share yadda kowa zai amfana. To, kamar yadda ake gani a nan kuma lissafin da zamu lissafi na bust ɗin rigar da kuma waist ɗinta. Saboda haka mai kayan bust ɗinta 18 ne, wato in ka zagaya shi shine zai zama 36 kenan. Nan dama 6 ne kamar yadda ake gani. So saboda haka nan ma zan saka inci 6, zan yi alama kamar yadda kuke gani. Ƙasa kuma inci 7 ne. Saboda haka Daga gurin da ka sa inci 7 ɗin nan daga ƙasa, za ka ja shi ya taho straight haka. To daga nan kuma shine zai karkace ya shape, shine sai ka haɗe shi da waccan alamar kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi mun gama da shape ɗin breast cup. Wannan shine gefe da gefen, sannan kuma ga gaba da bayan sa kenan. Saboda haka yanzu gashi abin da nake cirewa shine zan cire gaban breast cup ɗin da kuma bayansa. Saboda haka ban fasa wuya ba. Yanzu wannan shine gefe da gefe, wato na gaban breast cup da kuma na bayan breast cup. Kamar yadda kuke gani, na haɗa duka yankana guda huɗun nake haɗawa a lokaci ɗaya, sai na yanke su. Saboda haka daga baya kuma zan zo na ware wanda nake so ya zo a bayan riga, sai na cire masa shape ɗin breast cup kamar yadda za ku gani idan kuna biye da mu a cikin bidiyon namu. Gashi na cire shi, saboda haka zan ware guda biyu daga ciki, zan fitar musu da, zan cire wato gurin shape ɗin breast cup ɗin guda biyu daga ciki, wanda shine za su zo a baya. Saboda kamar yadda na gaya muku dama, guda huɗun na haɗa a lokaci ɗaya na yanka. Wannan shi nake so ya zo a bayan rigar, saboda haka gashi na cire masa shape ɗin breast cup. Gashi kamar yadda za ku gani, wannan shine a bayan rigar, wato gefe da gefe na rigar. Sannan kuma ɗayan kuma su ne za su zo a gefe da gefe na gaban rigar kenan, waɗanda breast cup yake a jikinsu. Wannan kuma shine wato gaban rigar kenan. Saboda haka ga gefe na breast cup wanda za ka jona, sannan ɗaya gefen ma za ka wato jona masa nashi gefen breast cup ɗin. Kamar yadda na yi magana cewar wuya sai na haɗa gefe da gefe, wato sai na sa step kwala na goga sosai, sannan na haɗa gefe da gefe, sannan kuma sai na zo na fitar da wuya. Saboda idan ka fitar da wuya yanzu akan iya samun matsala wuyan, sai bayan ka haɗa gefe da gefe na breast cup wuyan kuma ya zo ya karkace ko ya yi sama da ƙasa kenan. To abu na gaba da zan yi yanzu shine zan ɗauko wato pieces ɗin da zan yi amfani da shi wajen yanka rafar rigar. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi. Saboda haka inci 36 na saka, wato yadi ɗaya kenan. Da yadi ɗaya zan yi amfani wajen fitar da rafar riga. Kamar yadda za ku gani, zan ninka shi ninki huɗu, wato bayan na ninka shi ninki biyu zan ƙara ninka shi sai ya zama ninki huɗu kenan, kamar yadda kuke gani. Gashi ninki huɗu na ninka shi kamar yadda na yi magana. Saboda haka nan gurin zan saka wato inci 10, nan kuma zan saka kamar inci 7 haka. Ya danganta da yanayin yanda kake son wato faɗin rafan. Idan kana son shi ya faɗi, za ka sa inci 8 ne nan gurin ko inci 7, amma ni gashi inci 5 ma ne amfani da shi. Saboda haka babu tattara a jikin rafan kenan. Saboda haka 5 inches 5 inches sai na zagaya shi kamar yadda kuke gani. Nan kuma inci 10 10 ne. Saboda haka nan inci 10, nan inci 10 za ka saka, sannan sai ka yi round ɗin shi, sai ka ja shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda na yi magana, idan kana so za ka yi tattara sosai a jikin rafan, za ka saka inci 8 ne.
Saboda haka ni da yake babu tattara a jiki, shine na saka inci 5 5 ne zagaya na round da shi, sannan na saka tsayinsa kuma inci 10, inci 10, inci 10, sai na ja, sai na yi round da shi kamar yadda kuke gani, sai na ja layi, sai kuma na zo nake yanke shi. Wannan shine rafar riganmu. Saboda haka mun yanka breast cup kuma mun zo mun yanka rafa. To, muna godiya sosai da ziyartar wannan channel ta mai albarka. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna liking, sannan ku share ta yadda kowa zai amfana. Mun gode.